Akwai jan hankali da nake so na yi wa mu Hausawa Musulmi da kuma Kiristocin tsakiyar Najeriya. Kiristocin tsakiyar Najeriya da Hausawa, ƙwaƙwalenmu iri ɗaya ne, ba ma fahimtar abu sai lokaci ya ƙure. Kiristocin tsakiyar Najeriya ƙwaƙwalensu ba sa aiki. Mu Hausawa Musulmi ƙwaƙwalenmu baya aiki akan wasu abebaɗe, amma a wasu abebaɗen ƙwaƙwalenmu ya fi na kowa aiki a ƙasar nan. Zan fara ta kan Hausawa Musulmi tunda ni musulma ce. Hausawa Musulmi, akwai abin da nake so in ja muku hankali wanda yanzu Fulani suna nan suna shirya shi. Yau muna 6 ga watan 10 shekara ta 2025, sunana Kilthum Alimbe Jitami. Hausawa Musulmi, ta kanku zan fara, saboda so nake ku buɗe idonku. Na sani kun yi tafiya mai yawa kuma dole a yi muku jinjina. Amma ina so ku fahimci makircin Fulani. Yanzu akwai shiri da Fulani suka shirya shi. A gaskiya ni ban san ma shugaban jam'iyya ta APC Kirista ba ne, ni ban sani ba. Shugaban jam'iyya Kirista na APC ni ban sani ba, ni ban san ma meye muhimmancin fa shugaban jam'iyya ba. Jama'a, ni ba 'yar siyasa ba ce, ba na fahimtar komai ni a siyasa, kuma ba na so na fahimta. Ni abin da nake so kawai 'yan uwana Hausawa ku fahimta, ku buɗe idonku da neman haɗa mu faɗa ake da Kiristoci. Ku kula yanzu ga abin yadda ike. Da Tinubu da Fulani ana nan ta ƙarƙashin ƙasa ana bala'i. Amma shi Tinubun baya so a sani, su ma Fulanin ba sa so a sani. An ba shugaban jam'iyya ta APC, an ce Kirista ne. Fulani suna nan suna plan. Suna nan suna plan. Za su yawo ƙauyuka ƙauyuka su ce an ba wa Kirista shugaban jam'iyya don ya kashe Musulmi. To ina ruwan jam'iyya da Musulunci? Ina ruwan jam'iyya da addini ko Kiristanci? Ya Ilahi, wannan masifa ta isa haka. Hausawa Musulmi, ku cire zancen addini da ƙiyayyar addini, ku yi ƙiyayyar siyasa, kar ku yi ƙiyayyar addini. Yau ko shugaban ƙasa aljanni, ba ruwanku da addininsa in dai zai muku aiki, in dai zai kawo muku tsaro. Tinubu ba mutumin arziki ba ne, ba ma fata Tinubu ya ci, Allah ka ruguza shi, ka rusa shi, Allah ka hana shi cin zaɓe a ƙasar nan. Saboda ya ci amanar mu, ya ci amanar mu, mu ne muka zaɓe shi, kuma mu ne a ƙasar nan ya zuba ido ake kashe mu. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ake so a cusa muku gaba, ake so a cusa muku sabuwa tsakanin Kirista da Musulmi. Wannan jama'iyyar kawai zare ne da ake so a yi amfani da shi kamar yadda suka saba. Su Fulani abin da suke jin tsoro a ƙasar nan Hausawa, Hausawa suke jin tsoro. Fitar Hausawa daga masallatai ta ba Fulani mamaki fiye da yadda kuke tsammani. Hausawa, fitarku daga masallatan Fulani ta ba Fulani mamaki, ta tsorata su. A firgice suke Fulani, a tsorace suke Fulani da mu Hausawa Musulmi. Hankalinsu a tashe ike, suna nan su zuba su ebe, su zuba su ebe, ta ƙaƙa za su ci zaɓe. Ba ruwana abin da suke shirya Bola Ahmed Tinubu, wannan ba zan faɗa ba. Da su da Bola Ahmed Tinubu ƙwaryar sama ce da taƙar, ba ruwana. Don ba zan faɗa ba na amfanar da shi ko na amfanar da yaransa. Allah ya haɗa su su gwabza duk gaba ɗaya ma. Allah ya ruguza su da shi da Fulanin. Kuna ji na?
To ku kula, kar ku manta abin da aka faɗa a kan Goodluck. Ni fa nan bana zancen siyasa, zancen kar a tunzura ku. Kiristoci ba za su zo su kashe mu ba. Kiristoci ba miƙiyanmu ba ne. Kisan da ake a Jos ba akan mu musulmi ne aka yi shi ba, akan Fulani sun je sun kashe Kiristoci. Kuma mu musulmi ne. A wannan lokacin ba wanda i fito ike wayar da kan al'umma a san faɗan ba na addini ba ne. In suka zo ɗaukar fansa, Kiristoci su ɗauka a kanmu su kashe mu. Fulanin su tafiyarsu, mu kuma a karkashe mu. To amma tun da aka fara gwagwarmayan nan, kun ga an yi irin wannan aikin? Ba a yi ba. Su Kiristocin waɗanda suka fahimta sun fahimta, waɗanda ba sa so su fahimta kar Allah isa su fahimta. Amma yanzu kowa ya sani yau shekara nawa ba a yi faɗan addini ba. Me yasa abin ya yi zafi yanzu na wannan kashe-kashen Fulanin? Ai dama ana kashe-kashen ba a yi ba, amma da da sunan musulunci suke kisa. Suna amfani da mutum biyu ne. Su je su kashe Kiristoci, suna Allahu Akbar. Su gudu, Kiristoci su zo su same mu, suna bin mu muna gudu, mu ma muna Allahu Akbar, su kashe mu. Tunda a can Allahu Akbar aka yi aka kashe su. Nan kuma mu ma sun zo za su kashe mu muna Allahu Akbar. Su a gurin su duk ɗaya ne. Mu muna ganin ana cutar da mu, mai muka yi musu, suna kashe mu, ba mi laifin tsaye ba, ba mi na zaune ba. Su suna ganin wanda suka kashe su ɗin nan Allahu Akbar suka ce. Ya zama kilmar Allahu Akbar a gurin su kilma ce ta ta'addanci. Kuma da Allahu Akbar ɗin ake kisan. Mu yanzu Fulani in za su yanka mu, ba Allahu Akbar suke cewa ba? Allahu Akbar suke cewa. Za su yanka maƙogaron Bahaushe yana salati yana salar da Ubangiji, su kuma suna Allahu Akbar suna yanka shi. To in a ce mutum ba musulmi ba ne, ya ga mutum ya zo yana kashe shi yana Allahu Akbar, dole ne wannan Allahu Akbar ɗin ka ɗauka kilma ce ta ta'addanci. Mu musulmi ya kamata mu san wannan. Hausawa mu a gaskiya aka san mu. Hausawa mu a adalci aka san mu. Miƙiyanmu ma mu ne musu adalci mu. Mutum ko miƙiyinmu ne ba ma faɗar abin da bai yi ba, to mu tsaya akan wannan. Mu duba mu gani. Mutum izo shi i kashe ku yana Allahu Akbar. In kun je za ku kashe mutane, su ma suna gudu suna Allahu Akbar, Allah ka cece mu, za su ɗauka duk ɗaya ne. To yau wannan abin ya riga ya wuce. Fulani sun cutar da musulmi, Fulani sun cutar da Kiristoci. Don haka ina kiran ku Hausawa, duk wanda i cusa muku ƙiyayyar Kirista kar ku yadda. Kiristoci ba miƙiyanmu ba ne. Kiristoci abokanan zamanmu ne. Kiristoci ‘yan uwanmu ne. Kiristoci kafin ma addinin Kirista izo ƙasar nan muna tare da Kiristoci. Kafin Musulunci izo ƙasar nan muna tare da waɗannan mutanen. Da a ina ma aka san Musuluncin ko Kiristancin? Kai kun san Allah, waɗannan addinai ma ya cutar da Najeriya. I'm sorry, saura wani shegen ice min kafiraci ne. To madadin addinan nan in ka zanna ka kalle su, kiran zaman lafiya suke, amma kuma da addinan Fulani suke amfani suke rarraba kan al'umma suke kashe mu. Hausawa, akwai abin da ifi Bafulatani i shiga masallaci muna sallah ya yanka mutum 52 ko wata ɗaya ba a yi ba, kuma yanzu wani izo i cusa mana ƙiyayyar Kiristoci mu yadda? Kar ku mu yadda. Kiristoci ‘yan uwanmu ne, Kiristoci abokanan zamanmu ne, kar ku amince ‘yan uwana Hausawa, kar ku yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Kiristoci lafiya, ya zauna da mushrikan Madina lafiya, ya zauna da Yahudawa lafiya. Hausawa, manzo har ya bar Madina, addinin Musulunci shine minority, kashi 20% su ne musulmi, kashi 80% da Yahudawa ne da mushrikan Madina, kuma manzon Allah ya zauna da su lafiya. Kar ku yadda, ‘yan uwana musulmi Hausawa, kar ku yadda a haɗa mu faɗa. So suke yi su tunzura mu, mu ji muna tsoron Kiristoci. Amfani suke so su yi da mu, sun san ba za su ci zaɓe ba. Yanzu Tinubu ya ɗauki babban sanda ya rabka a kansu, ya karɓe shugaban jam'iyya ya bai Kirista. To mu ina ruwanmu? Mu 'yan siyasa ne?
Muna siyasa ne ba don wannan gwagwarmayar ba? Mun san ma me ake nufi da siyasa. Ba dai a tara mu a masallaci a ce mana wannan kafiri ne, wannan arne da bakar mu zaɓe shi, zai ruguza masallatanmu, zai kashe mu, zai yanka mu. Ba haka ake tsorata mu ba. Tsofaffi nawa ne suka samu bugun zuciya akan an ce to ku shirya fa, Kiristoci za su zo su kashe ku kafin zaɓe? A zo kuma a tare a masallaci, a zo a yi addu'a Allah ya ruguza Kiristoci don kasu zo su kashe mu. Ashe duk ƙarya ne wannan. Ko ba a yi ba, duk musulmi ya san an yi wannan. Ƙauyuka ƙauyuka suke tafiya suke wannan. To yau ba za su iya irin wannan abun ba. Sun san wannan gwagwarmayar ta yi nisa, kuma su kansu Hausawan muna ƙoƙari mu ɗauki odiyoyin Kiristoci da suke gidajen nan suke magana muke yaɗa shi. Sun san zancen gaba tsakanin musulmi da Kiristoci babu ita. Dama a addinin Musulunci, jama'a, babu ita. Duk abin da ake faɗa muku wasu hadisai ne na banza, na ƙarya da aka ƙirƙiro shi. Ɗan uwana musulmi, kun ga hadisin nan da ike cewa umirtu an uqatilin nas hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah? Ƙarya ce wannan hadisin, ƙarya ne, ƙarya ne. In sun isa, Fulanin su fito su tankare ni su ce min a'a, ba ƙarya ba ne. Ƙarya suke yi. Waɗannan hadisai ne aka ƙirƙiro su. Kun gane ko? Aka ƙirƙiro su don a haɗa faɗa tsakanin musulmi da kowa da kowa. Shi dai zama koyaushe iya rakisa, kamar yadda ku duba ku ga, ku duba ku yadda Fulani suke zubar da jini. Yanzu a Mali, wani ƙauye, ba fa mutane da yawa a ciki ƙauyen, Fulani suka afka musu a wannan watan da muke ciki ne, ran Asabar ɗin nan da ta wuce, yau kwana 2 kenan. Ba ku ga bayan da ake yanka mutane suna Allahu Akbar. Ana kuma mutanen gurin fa ‘yan kaɗan ne, amma mashin mashin sun je sun kashe mutanen gurin. Mutanen gurin yawancinsu musulmi ne da Kiristoci da waɗanda ba su da addini, gaba ɗaya an yanka su. Hausawa, idan muna kishin addinin nan fa, dole mu yaƙi ta'addanci. Idan dai kana kishin addinin Musulunci, dole ka yaƙi ta'addanci, domin ana ɓata maka sunan addinin naka ne fa. Hausawa, wannan yana sa waɗansu Hausawan rauni yana shiga zuciyarsu. In suka san gaskiya, suna tunanin ma ficewa. So kuke gaba ɗaya kowa ita ficewa daga Musulunci? Tambayar ku nake so na yi. Ina tambayar musulmi Hausawa. Wannan ƙarye-ƙarye da yanzu aka fara ganowa. Yanzu da ba ce ake ce mana ba Ƙuraishawa, Ƙuraishawa, Ƙuraishawa. Na kawo muku hujjoji akan Ƙuraishawa. Ku koma Allin Bajita mu na ɗora muku. Dan Allah, dan Annabi, ɗan uwana Hausawa musulmi, ku yaɗa odiyon nan. Ba na roƙo ku yaɗa odiyon nan, amma odiyon nan yana da muhimmanci a ƙauyuka. Na'am, muna da wanda suke yaɗa abin nan a ƙar da hannayensu. To amma kai ma musulmi, in ka ji odiyon nan, ka yi ƙoƙari ka yaɗa shi. Ina roƙonku, Kiristoci ba miƙiyanmu ba ne. Ina ruwanmu don Tinubu ya ɗauki shugaban jam'iyya ya bai Kirista? Ina ruwanmu? Shi waye da shugaban jam'iyyar ma tukunna? Shugaban jam'iyyar Bahaushe ne aka karɓe daga hannunsa? Ha? Yanzu fa mu ba ruwanmu da addini. Musulmi ne kai, Kirista ne kai, ba ka da addini, in kai ba Bafulatani ba ne, kai namu ne, kai ɗan uwanmu ne. Don haka ‘yan uwana Hausawa, ku yi shirin ruguza masallatan Fulani. Kun ga masallatan nan na Fulani? Sai fa an ruguza shi, sai fa an rusa su. Duk inda kuka san akwai masallacin Fulani, sai fa an ruguza masallatan nan. Ba mu da wata mafita. Yanda kuka ƙaurace masallatan nan, yanda kuka ƙaurace wa masallatan nan, kuka daina sallah a bayan malaman Fulani, to haka za ku ruguje waɗannan masallatan. Kun ga Hausawa, idan muna so ƙasan nan fa ta gyaru, wallahi sai mun ruguje masallatan Fulani. Duk wata masifa, duk wani bala'i a masallaci ake ɗaura shi. Ya kamata mu faɗa wa duniya kowa ta sani. ‘Yan uwana Hausawa, Saudiya ba ta yaƙi ta'addanci ba sai da ta kama sunan ta'addancin, ta ce musu waɗanda suke addini takfiriyi.
Musulmi wanda suke addinin takfiriyin, haka Saudiya ta faɗa ta yaƙe su. Saudiya ba ta yaƙi ta'addanci ba, har ta kama sunan addininsu. Domin musulunci suke faɗa. Musulmin ne za su afka masallaci su yanka musulmi suna sallah? Ai daga nan za ku san Fulani suna amfani da sunan musulunci ne. Daga nan za ku gano cewar ƙarya suke, Fulani ba ruwansu da addini. Me Hausa suka yi musu a Katsina sati 3 da wuce? Suna sallar asuba, musulmin Allah suka shiga suka yanka limamin, suka yanka mutum 52. Me musulmin waɗannan suka yi musu? Waye wannan aika-aikar? Kiristoci ne suka yi? Kiristoci ne suka shiga suka yanka musulmi suna sallah? A'a, ba kiristoci ba ne. Su wane ne? Musulmi ne. Musulmi ne, musulmi. Dole mu faɗa mu maimaita, musulmi ne. In muna son gyara to sai mun faɗi gaskiya, a daina munafurci. Musulmi ne, Fulani, musulmi, Fulani, musulmi, Fulani, Fulani, musulmi su suka yanka Hausawa musulmi suna sallah a masallaci. Wannan dole mu maimaita ta don kusan bambancin musulmi da addinin musulunci. Fulani suna amfani da addini kamar yadda Shekau ya amfani da addini, kuma Shekau kansa ya ce jihadin ɗan Fodiyo ike. Duk wannan masifar fa a Fulani jihadis Islam, wannan shine gaskiyar abin. Fulani 'yan jihadin musuluncin ɗan Fodiyo. Fulani 'yan jihadin musuluncin ɗan Fodiyo. Dole ne a faɗa a daɗa faɗa. Kar wanda daga cikin ku, "Hajiya, ina ma ba za ki ce musulmi ba." Ƙarya aka yi. A addinin musulunci ba a son ƙarya. Duk abin da ita so in gaskiya ce, kar ka ɓoye, ka faɗe ta. Ka saba yaro da faɗar gaskiya, ko akan miƙiyinka faɗi gaskiya. Ka zama mai adalci, ka zama mai gaskiya. Wannan shine zai baka garkuwar zama da kowane irin mutum, ko ana son ka ko ba a son ka, ka fi ƙarfin miƙiyi. Ba za ku iya yaƙar miƙiyinku da ƙarya ba. Ba za ku iya yaƙar miƙiyinku ku danna gaskiya ku ɓoye ta akan addini ba. Ko mahaifinku ne i ta'addanci, ku faɗa, inda dama ku kama ku ba a hakunta shi. Wannan shi Bahaushe igada. Al'adar Bahaushe, ɗansa in yi laifi shi yake kama ɗan ikai a hakunta shi tun kafin zuwan musulunci. Da musulunci izo muka riƙe gaskiyarmu, muka riƙe adalcinmu, kowa ya san mu. Ba za ka samu Bahaushe da yaudara ko da ƙarya ba. Ba za ka taɓa samun Bahaushe an haɗa baki da shi an cuci kowane irin mutum ba. A tarihin Bahaushe babu, ba ma betray. Hausa ba sa betray. Ba musulunci isa muka yi wannan ba, halinmu ne tun kan zuwan musulunci. Bahaushe baya betray, Bahaushe baya haɗa baki da wani a cuci wani, Bahaushe baya so i ƙarya don i cutar da wani. To kar mu yadda a zo a yi mana ƙarya a haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu. Waɗannan ƴan uwanmu ne. Waɗannan kiristocin da a ce wai kiristoci, ido huɗu ne da su ko kai uku ne da su? Waɗannan fa su ne suka zauna fa da kakanninmu dubbannan shekaru. Lokacin nan kakannin suna arna, mu ma kakanninmu suna arna, aka zauna lafiya. Musulunci izo ƙasar Hausa shekara 1000 kafin Fulani su zo. Su waɗannan kiristocin ina ƙalubalantar su. Kafin Fulani su zo, akwai tarihin Bahaushe da ya afka musu akan su ba musulmi ba ne Hausa sun shiga musulunci? I dare them. Babu. Ba ma wai baƙi ba, su Hausawa 'yan gargajiya suna nan a gidan nan da ɗan karen yawa kuma suna nan. An taɓa samun wani Bahaushe ya afka wa ɗan uwansa Bahaushe akan wannan Bahaushen ba musulmi ba ne? Ba a taɓa samu ba. Hausawa musulmi, a ya kamata mu faɗi tarihin mu, kakannin kakanninmu da suka shiga musulunci, su suka rungumi 'yan uwansu waɗanda ba su shiga musulunci ba. Ba a raba Bahaushe musulmi da Bahaushe anne ba sai da Fulani suka zo su. A lokacin nan ma babu kiristanci. Ba a san ma me addinin Kirista ba a lokacin. Domin musulunci ya zo yanzu ƙasar Hausa wajen shekara 1200 da wajen 50. Tun kafin ɗan Fodiyo izo ƙasar Hausa, addinin musulunci ya yi wajen shekara 1100. Shekara 1100.
Addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa tun lokacin sahabbai. Kenan addinin Musulunci ba baƙo ba ne, ba sabo ba ne. Mai isa waɗannan Hausa da suka karɓi Musulunci ba su cutar da 'yan uwansu waɗanda ba Hausawa ba Musulmi ba? Ai akwai Hausawa waɗanda ba Musulmi ba. A gida ɗaya, a labarin da aka bamu, za ka shiga ka samu Musulmi da anna, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan Musulmi ne, wannan anne ne, suna zumuncinsu ba bambanci, tsokanar juna ma suke yi. Aka ce anne idan wani abu isa mai ce da Allah kai ka faɗa wannan Allah naka yayi min kaza, yayi min kaza. Ka gane? Idan aka yi fari, da Musulmi da Hausawa anna za a fito ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana cewa ruwa halilu, ruwa halilu. Al'adar Hausawa ce dubbannan shekaru, amma Musulmi Hausawa ba su daina ta ba, he da Fulani suka zo suka hana. Zaman da aka yi tsakanin Hausawa Musulmi da anna zama ne ba a san ma waye waye Musulmi waye Kirista ba. Yawancin masallatan da ake yi, Hausawa anna da su ake ginin. A ce ku zo mu ginawa waɗannan 'yan uwan namu gurin ɗakin ubangijinsu, suna dariya su annan. Da su za a gina. In ana sallah zo su ta kallon 'yan uwansu, yanzu ku madadin ku zo mu tafi ai kaɗe kaɗe ai raye raye, sai ku zo kuna wannan aikin, ai ta dariya. Haka muka ji. Ba ai gaba ba, kamar yadda Allah ya faɗa, lakum dinakum waliyad din. Haka Hausawa Musulmi suka yi. La ikrah fi din wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka Hausawa Musulmi suka yi. Ba a san mu da ta'addanci da sunan addini ba. To kar ku yadda a cusa mana ƙiyayyar Kiristoci. Kiristocin ƙasar nan ba muƙiyanmu ba ne, ba muƙiyanmu ba ne. Yawwa, kar ku yadda. Waɗannan Kiristocin su ne ‘yan uwanmu, su ne wanda da kakanninmu da kakanninsu shekaru dubbannai muka zauna tsatsanmu ɗaya. Kai waɗansu ma da za a je a DNA test, za ku ga waɗansu ma ‘yan uwanmu ne. Za ku ga waɗansu ‘yan uwanmu ne, mun haɗu a wasu kakannu na 100 ko kakannu na 50. Zamantakayya ta rarraba. Saboda haka kar ku yadda, ‘yan uwanmu ne, baƙaƙen fata ne, jininmu ɗaya, asalinmu ɗaya, tsatsanmu ɗaya. Kar ku yadda a raba mu da su. Duk baƙar fata ɗan uwan baƙar fata ne. Waɗannan mutanen su ne bare a cikinmu. Su ba ‘yan uwanmu ba ne, su ba ‘yan uwanmu ba ne, su muƙiyanmu ne. To saura ku Kiristoci, Kiristoci da kuke ƙauyuka, wannan zalunci da kuke yi wa Hausawa, wannan zalunci da kuke wa Hausawa, ku daina shi. Ya kamata in Bahaushe ice muku shi Bahaushe ne, to ba ruwanku da addininsa. Wai yanzu akwai wasu 'yan iskan da za su yi ka tunani, a ai ba isa a raba Bahaushe da Bafulatani ba, ai addinin su ɗaya, wannan abun kwa ba filan ba ne. Kun gani, ku ne masifa a ƙasar. Irin ku Kiristoci, irin ku ne masifa a ƙasar. Saboda ku ba ku da hankali. Inda kuna da hankali, irin wannan kisa da Fulani suke mana, irin wannan kora da ƙauyukan mu dubbannai Fulani sun kora, amma duk da haka wai akwai a ƙauyuka ka ji wai Kirista, Hausawa ne suka kawo mana hari, Hausawa ne. A gidan uban wa suka kawo muku hari Hausawa? Ha? Ku ba kwa Hausa? Ina tambayar Kiristoci wanda ba kwa ƙasar Hausa, ba kwa Hausa? Ai kuna Hausa, kun zama Hausawa? Dan ba Fulatani ya zo yana Hausa ya kashe ku ko ya kore ku, ya ku ce Hausawa ne azzalumai. Zaluncin ku ya yawa Kiristoci. Ya kamata ku kuma Kiristoci wanda kanku iwaye, ya kamata yanda muke faɗakar da ƴan uwanmu, ku fito fili ku je ku faɗa ƴan uwanku duk inda kuka samu kanku a ƙauyuka, ku wayar da kansu. Eh, ai wallahi Bahaushe ba zai iya rabuwa da Fulatani ba akan addini. To kun ga wannan zaman ƙasan ne, lafiyar ƙasan ne ba kwa so. Yawwa, ba ku da bambanci da Fulani, kuma 'yan ta'adda ne. Domin mutumin da ana kashe shi, ana yanka shi, ana korarsa da ƙauyukansa, abinda muka fito muke Fulani ba ku isa ba ku fito, saboda ku matsorata ne. Eh, Kiristoci ku matsorata ne. Sai jajirtattu wanda suka haɗi ɗan buda da zafi, Allah ya saka musu da alheri, waɗannan su ne Kiristocin da suke iya fitowa su tunkari Fulani. Amma sauran fa matsorata ne, makwaɗaita ne ku. To in yanzu ku za ku buɗe baki ma ku zance, mutanen da Fulani suka rena ku suke ce muku a ba kuɗin giya da na alade, an saya ku, za a iya juya ku yadda aka ga dama.
Ha? Kan na ƙara jin wani Kirista ya buɗe baki ya yi zancen ai Hausawa da Fulani addinin su ɗaya. To so kuke mu fice daga addinin mu don su Fulani suna zancen addinin Musulunci? Ba za mu fita ba. Mu musulmi ne. Wanda ike son mai son so mu a matsayin musulmi, wanda baya son mu kar iso mu. Mu musulmi ne. Ni musulma ce tantagarya. Salloli na biyar bana wasa da su. In ana gadon musulunci, ni na gada. Uban kakana shehin malami ne, kakana shehin malami ne, ubana shehin malami ne. Yanzu a gidanmu akwai limamai guda biyar. Amma a shirye nake na ba da rayuwata akan Kirista. In ka ɗauko mini Kirista guda ɗaya, ka ɗauko min musulmi gaba ɗaya na Fulani, wannan Kiristan guda ɗaya ransa ya fi min muhimmanci da waɗannan musulmin na Fulani. Domin wannan Kiristan ba zai cutar da ni ba. Domin wannan Kiristan ba zai je masallaci ya yanka 'yan uwana akan su Hausawa ba ne. Domin wannan Kiristan ba zai je shi ya sami 'yan uwana a ƙauye ya yanka ƙananan yara, ya yanka tsofaffi, ya ebi mata ika faɗe da su ba. Wannan Kiristan ba zai yanka ɗana igasa ya kaci ba. To in za ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Wannan siyasar ƙasar ba fa yadda kuke tsammani za ta tafi ba. Duka kowa bilayinsa iki. Kowa bilayinsa iki. Tukunna 'yan takarar shugabancin ƙasar nan ma fa ba su fito ba. Tinubu ya iya siyasa. Me isa i karɓe daga hannun Fulani ya ba wa Kiristocin? Don i ci ribar Kiristoci ne ai su zaɓe shi. Ya san ai musulun musulun take da shi ici zaɓe. To yanzu kuma ya riga ya san musulmin sun juya mar baya. Fulanin ya riga ya ga sun riga sun haɗe. Da Fulani da Peter Obi sun haɗe, kuma suna nan dare da rana aiki suke mar. Abin da idaƙilar da Fulani akan Hausawa mun ce ba za mu zaɓe su ba, wannan ne ike ɗaga wa Fulani hankali. Hausawa, ku sani mu muka rikita wannan siyasar ƙasar, kuma mu za mu iya rikita ta, kuma mu ne za mu iya gyara ta, domin duk wanda muka yi decided mu zaɓe shi, to shi ne wanda zai ci zaɓe. Mun san ba mu kaɗai za mu kawo ƙuri'u ba, amma in ana maganar percentage ɗin da ake nema a ƙasar mu ta Hausa, mu ne za mu ba da shi, kuma ba za mu bai Fulani ba. Don haka siyasar ƙasar ta rikice. Ko kun san abin da ike faruwa yanzu? Zan faɗa, na san 'yan APC za su amfana da maganan nan. Ban so kuma ku amfana ba, amma dole in faɗa wa sauran al'umma kusan yadda abin ike tafiya yanzu. PDP tukunna bata fito da nata ba. Wannan jam'iyyar tasu ta haɗaka ba su fito da tasu ba. Ana cewa Peter Obi za su baiwa don a ci ribar ƙuri'un Kiristoci, a ci ubansu. Wannan ita ce gaskiyar. Peter Obi ba ruwansa da Kirista. Yaudarar ku zai. Peter Obi kamar Fulani ike. In faɗa muku, bakin su ɗaya da Fulani. Kuma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, na ji daga bakin da baya ƙarya. Ya ce min Peter Obi ba ɗan ƙabilar Ibo ba ne. Peter Obi ba abin da ya haɗa shi da Ibo. Peter Obi uwarsa ce Ibo. Amma uban ku je ku yi bincike, ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Wannan shi nake so in faɗa muku. Peter Obi, wasu Iban kansu ba za su zaɓe shi ba, ba sa son sa, domin ya zubar musu da mutunci, ya ƙasƙanta su a gaban duniya saboda abin da Peter Obi yake wa Fulani. Kun san kuma Ibo ba sa son reni. Ibo su kaɗai ne a ƙasar nan suke iya fitowa ɓaro-ɓaro su nuna wa Fulani ƙiyayya. Amma duk Iban da ije aka ba shi sarauta ko ije gurin Fulani, Ibo ba sa yarda da shi, domin wannan naɗin sarautar, to wannan mutumin an riga an ba shi wannan jinin na bani Adam a abinci ya ci, yayin da Fulani suka juya shi. Ku kalli matar Bola Ahmed Tinubu mana. Ta yi kama da Ibo? A ta yi kama da Yoruba, afuwan, ta yi kama da Yoruba? Ba ku ga ba an sa mata kayan Hausa, an ba ta sanda na girma? Ba Fulatani ne fa ibata. Wannan sarautar an ba ta jinin ɗan adam ta ci. Kusan yadda abin fa yake tafiya, ku kula. Shi kansa Bola Ahmed Tinubu ɗin sunansa Jagaba, sarauta ce, an ba shi jinin bani Adam, shi ma ya ci, ko yana sane ko baya sane. Wannan mun kawo muku a asiri da muke tona wa Fulani da tsubbu da tsafi da jinin al'umma da suke ci da kuma control ɗin al'ummar ƙasar nan a siyasance da suke yi. To yanzu gaba ɗaya hankali ya tashi.
Suna tsime su ga waye zai fito a PDP. A PDP ana nan ana gumurzu, Bafulatani ne ike so i fito, ko Bala Muhammad ko Sule Lamido, ko Bala Muhammad ko Sule Lamido. Su kuma PDP sun rasa yadda za su. Kun gane? To ku tsaya ku ga a PDP, ko Bala Muhammad ko Sule Lamido. Bola Ahmad Tinubu ya karɓe daga hannun Fulani ya bai Kirista. Shi Bola Ahmad Tinubu da ibe Kirista ya ba su ne don ƙauna? Bola Ahmad Tinubu ba ruwansa. Inda zai ci zaɓe a ci gaba da kisa, abin da ike so kenan. Ai gashi nan mu Hausa ai mun gada idan mu yanzu danginsa suke kuka, kuka suke danginsa. Ana kore su daga ƙauyuka, ana buɗe musu wuta. Ga bidiyo videos anan a gurina ya fi ƙarfin ƙirge. Saboda haka Hausawa da Kiristoci waɗanda kuke ƙauye, Kiristoci waɗanda kuke ƙauye, wannan jahilci naku da daƙiƙancinku da zaluncinku ya kamata ku daina yin sa. Mu Hausawa ba a san mu da ƙarya ba, mu ba ma ƙarya. Ba na'am, mu mutane ne masu son addinin mu, amma addinin mu ya sha bamban da addinin Fulani. To ai alhamdulillah, ga su nan Fulanin a cocin ku. Fulanin suna nan a cocin ku, kuma kun rungumi Fulanin Kiristoci. Kun rungumi Fulani Kiristoci suna tare da ku a cocin ku, kuma su ne za su kashe ku. Mu ma ai haka muka rungume su a masallatai. Minority ne fa a ƙasar Hausa, amma su suke iko da masallatan gaba ɗaya. Don haka za mu ruguje masallatan nan gaba ɗaya bi iznillah. Ba kuma ma nema ku yadda, ba mai don ku yadda da mu. Kai ku dakata Kiristoci, mu Hausa ba ma abu don wani yadda da mu, kar Allah isa ku yadda da mu. Mu muna yi ne don ceton ƙasar nan. Mu Hausawa ne, mu Hausawa ne. Ku san su wane ne Hausawa. Bahaushe baya munafurci, Bahaushe baya zubar da jinin ɗan adam, ko dabba Bahaushe baya azabtar da ita. Ba ga Kiristocin nan ba a gurin ku? Ni abin da yake ban mamaki, Kirista ɗan tsakiyar Najeriya zai rungumi Kirista ba Fulatani ɗan uwansa ne akan addini. To akwai daƙiƙai ma irin ku, ku Kiristocin tsakiyar Najeriya, akwai daƙiƙai irin ku a wajen addini? Ai da ku ne kamar mu, wallahi abin da ba za ku iya abin da muka yi wa Fulani musulmi ba. Ƙarya kuke ku Kiristoci ɗan tsakiyar Najeriya, ku iya ƙalubalantar Kiristoci Fulani, ba za ku iya ba, saboda daƙiƙanci da tsoro da mutuwar zuciya da kuma kishi na banza na addini da kuke da shi, wanda ba ku san ma addinin ba. Annabi Isa mai adalci ne, ba haka aka yi addinin Kirista ba. Ku kun san Fulani ne, amma akan Kirista ne kun rungume su, kuma su ne suke tare da ƴan uwansu waɗancan da suke ce musulmin. Amma kun ƙi. Mutum nawa in fito in tona wa asiri? Ha? Ayuba, Rabaran Ayuba, ni na fito in ce muku ba Fulatani ne. A yawancin ku ku yadda ba, sai da mutu dan uwansa ya fito in ce ba Fulatani ne. Albuba, na fito in ce muku ba Fulatani ne. Har wani biyo ni, hajiya wannan wannan ko menene ɗinsu ne, ba su ne ko wace tsiya tasu, wannan ba Fulatani ba ne, ɗan asalin ɗan ƙabilan Maiduguri ne, indigene ce. Kai kai, kan ƙara ganin ka biyon ta bahin maka cin mutunci. Daga nan bai ƙare min magana ba, yana cikin dandalin nan yana ji na nemar kaca kaca. Na ce daƙiƙan banza, daƙiƙan wofi. Inda ɗan Fodiyo zai fito shiga Kiristanci, da kun rungume shi kun ce ɗan uwanku ne, ai ya tuba. Inda Turji zai shiga Kiristanci, rungumar sa za ku yi. Aleru in zai shiga Kiristanci, rungumar sa za ku yi. Kun ga bambanci da mu da ku. Mu cin uban Fulanin musulmi muke, ku kuma 'yan ta'addan kuke ɗaurewa gindi, kuke ce 'yan uwanku ne, ai sun tuba, ai sun daina sallah, ai wa'annan Fulanin akan addini suke kashewa. To ɗan Fodiyo wa'annan Fulanin wa'anda ba su da addini da su ya haɗa wannan yaƙin. In za ku tashi daga bacci ku tashi. Ga ƙalubale. Ina ƙalubalantar Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya. Ku samu Kirista ba Fulatani ku zagi ɗan Fodiyo. Ku zagi Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Ku ce Fulani ne 'yan ta'adda, ku ce Fulani suke ta'addanci, ku ce shugabannin Fulani 'yan siyasa su suka ɗaura gindi, ku ce sarakuna su suka ɗaura gindin wannan ta'addancin. Wannan ƙalubale na baiwa Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya. Ƙalubale ne in dai kun isa, in dai ku jarumai ne, in dai ku mu'minai ne, in dai ku masihiyawa ne.
Ga ƙalubale nan na baku. Ku ce da Kirista Bafulatani, Ɗan Fodiyo shi i kawo ta'addancin wannan, ta'addancin da Ɗan Fodiyo yi, da ta'addancin da Abdullahi Gwandu yi, da ta'addancin da shi Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo yi, da ta'addancin da Sardauna yi, shine Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da Gumi da Abdallah Gadon Ƙaya da Yahaya Jingir da Bun Usman. Ku ce wannan su ne Fulani ne suke ta'addanci, ku ga yadda Fulani Kiristoci za ku yi da su, wallahi sun kashe ku. Shashashin banza, shashashin wofi. Kai, ku shiga taitayin ku Kiristoci. Yadda nake faɗa wa Musulmi in musu yaga yaga, haka zan muku yaga yaga. Ga ƙalubale nan na baku. Ƙalubale, ku ce sarakunan Fulani su suka shirya ta'addancin nan. Ku ce malaman Fulani su suka shirya ta'addancin nan. Malaman Fulani, ku faɗi malaman Fulani, ba malaman Musulunci ba. Matsorata, matsorata wanda ba za ku iya tunkarar Fulani ba, sai dai ku ce Musulunci. Akan kun san Musulunci abu ne wanda a ce ai ta'addanci ne. Matsorata, munafukai, Kiristoci ku matsorata ne kuma ku munafukai ne. Ba ku iya ce Fulani ba su suke wannan ta'addancin ba.
Ni ne shugaban wannan jama'a, Jama'atu Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad, Abu Muhammad Abubakar bin Muhammad Ashakawi, Imamu Jama'ati Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad. Allah ka kafa mana daular musulunci. In akwai waɗanda suke buƙatan su musulunta a cikin Najeriya, Allah ka fahimtar da su su tuba su musulunta, mu zo mu yi wa Qur'ani aiki. Daular da Usmanu bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba. Daular da
Ta daular da Usman bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba. Wannan ƙalubale ne nake faɗa wa Kiristocin tsakiyar Najeriya. In dai ku jarumai ne, in dai ku Masihiyawa ne, ku ce da Fulani Kiristoci Boko Haram ma littattafan Ɗan Fodiyo ne, jihadin Ɗan Fodiyo ne. Wannan ƙalubale ne, matsorata, munafukai. Komai sai a Hausawa, ɗan ƙaramin danga mai daɗin tsallaka ko? Eh, ɗan ƙaramin danga mai daɗin tsallaka. Ƙalubale ne nake muku.
Ke ganin wannan bidiyo, zaton da na yi Fulani ne suka kama wasu mutane har suka kashe, ana datse musu gaba kafafuwa, ana yankan naman su, an gasa ana cin nama. A zatona Fulanin dajin ne zato.
In kun isa Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya, ku tankari Fulani Kiristoci. Wannan Ibrahim Kaduna ne wanda ice ku arnan arewa kar a bar ku ku shugabanci da 'yan Ibo. Wannan Ibrahim Kaduna ne, gashi nan yana faɗa da bakinsa, Fulani suna yanka Hausawa suna cin naman su. Wa isa ne? Naman 'ya'yan naku sun tsira? In kun isa Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya, ku faɗa wa Fulani Kiristoci wannan maganar ku gani, ba za ku iya ba, matsorata ne ku. Akwai mutane ma masu zazzafan kishi na addini a cikin jahilci kamar ku?
In ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya ba a yi.
Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya, ku faɗa wa Kiristoci Fulani, ga hinan malami ne Bafulatani ya ce a yanka ɗan adam a ci, kuma ana yanka ɗan adam ɗin ana ci. Abinda in kuka je ku gidan Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto kuna neman albarka, jinin ɗan adam ake sa muku a abinci a baku.
Na a asali ne. To wace hanya kun ka sai 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya? 'Yan sa kai, ba Fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya, ta wani gari kun ka sai 'yan sa kai sun tare suna kama mutane? Eh? Babu. Suwa an ka sani da taron hanya suna kama mutane? Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ma Bello Yabo yawo Najeriya. Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne. Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su wa ke hana yawo? Fulani, don suka taron hanya, su ne barayi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su Su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai Bafulatani adda wannan kirarin. Kai, Fulanci ya yi ƙasa.
In kun isa, Kiristoci Fulani, Kiristocin tsakiyar Najeriya, ku faɗa wa Fulani Kiristoci, ku faɗa musu. Za su ce muku akan su musulmi ne, to ku ce musu Ɗan Fodiyo ne i ba su wannan. Ku ce Ɗan Fodiyo. Ku rabu da zancen musulunci in gaskiya kuke so. Ku ce Fulani, gashi nan muna ɗora muku hujjoji. Domin Fulani, mu musulmi za mu iya fitowa mu tona musu asiri, ku ba za ku iya ba, kuna jin tsoro saboda tsabar kishi na addini a jahilci da kuke yi. Fulani ba musulmi ba ne, sun saka rigar musulunci ne. To haka yanda suka saka rigar Kiristanci, sai an mai da addinin Kirista a ƙasar nan addinin ta'addanci, kamar yadda suka mai da addinin musulunci addinin ta'addanci, saboda su ba musulmi ba ne. Kabarin Ɗan Fodiyo suke bautawa, Bishan Buba Lamiɗo, duk shekara gagga-gaggan Kiristocin nan sai sun je kabarin Ɗan Fodiyo.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza duk ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai, ubansu ɗai. In akwai mai bambantawa, ya kira mu, mu zauna ya bambanta mana. Ya kawo bambanci, duk gudana. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu mushriki ne. Wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza mushriki ne. Kuma hukuncin su guda. In baka yadda ba, ka zo a yi karatu da kai.
To idan ba ku san garawa ba, bauta, ka je ka kai turare, ka kai turmin atamfa, ka kai lesi, ka kai kuɗi, kai ka addu'a Allah ya baka a wani abu. Shine garawa. Domin na san yawancin ku duk ba Hausa kuka iya ba, Hausa ma san yawancin su san ma garawa din ba. Ziyara kenan, bauta ta kabari ita ce garawa. Kun isa ku fito malaman ku na Kiristoci su kalubalanci Fulani? Ba ku isa ba, saboda matsorata ne ku, munafukai ne ku. Gwara a yar walle walle dan saboda kowa isan iyakarsa.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsoring din mu, ba mu da wani dan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me isa kusan arewa ƴan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu, can kudu. Sai babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu dama mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manya wanda muka sani. Sai ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu da ko me ma ya faru da mu. Ba mu da gaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su?
Su waye 'yan siyasa? Gwamnan Katsina Bafulatani ne, mataimakinsa Bafulatani ne, gwamnan Kano Bafulatani ne, mataimakinsa Bafulatani ne, gwamnan Kaduna Bafulatani ne, gwamnan Jigawa Bafulatani ne, gwamnan Kebbi Bazabarme Bafulatani ne, gwamnan Sokoto Bafulatani ne, mataimakinsa Bafulatani ne. Iya gwamnan Zamfara ne yake faman tiliniya da su. Gwamnan Neja Bafulatani ne, gwamnan Bauchi Bafulatani ne, gwamnan Gombe Bafulatani ne, gwamnan Nasarawa, ku je ku yi bincike. Kiristoci dole fa aiwa tuka hanci, ku matsorata ne, munafukai ne. Ya kamata yadda muke tunkarar 'yan uwanmu, muke wayar musu da kai, muke ce ku ba muƙiyanmu ba ne, ku abokanan zamanmu ne, ku 'yan uwanmu ne, ba ku cutar da mu ba. Yadda muke fitowa muke wayar da kan 'yan uwanmu musulmi, ya kamata ku wayar da kan 'yan uwanku Kiristoci, amma ba za ku iya ba. Kun fi son ma Kiristoci Fulani su ne 'yan uwanku. Yanzu haka a ce ga musulmi mai adalci, ga Kirista ɗan ta'adda, za ku ɗauki Kiristan nan ɗan ta'adda. To kun ga wannan abin da mun yi shi a cikin rahin sani.
Bambancin da mu da ku, mu ba ma jin tsoron mu faɗi gaskiya ko akan mu ta taso. Mu ma ai an yi amfani da mu. Tsakar dare za a tashi mutane daga bacci a ƙauyuka a ce to ai ta addu'a, Kiristoci sun ce za su kashe Hausawa. Ai ta kuka, yara a kuyuyuce. Na rantse da Allah da Annabi ba na manta, akwai ranar da wata mace ta doko min ta ce malamai an tashi su tsakar dare ana cewa ai ta tsinewa Kiristoci, ana musu addu'a domin su ce za su kashe Hausawa Musulmi. Na tashi na ce, kai jama'a, wannan ku abin da gaske ne? To a lokacin nan ba ni da kyakkyawar ilaƙa irin wannan da Kiristoci, zan iya magana a ji. A lokacin da ma ina magana Kiristocin ba ji na za su yi ba. Na doka ƙawaye na Kiristoci, yawancin su duka 'yan kudu ne. Suka ce to ai mu anan muke, ba mu san abin da yake faruwa ba. Na ce to me muka yi ake so a kashe mu? Kiristoci ba sa son mu. Mu Hausa me muka yi wa Kiristoci? Yara suna kuka, tsofaffi. Wallahi akwai lokacin da 'yan ƙauye suka fice daga ƙauyuka suka tafi jeji, suka kwana akan bishiya akan an ce Kiristoci za su zo su kawo musu hari su kashe su. Ina tsammani ko a zaɓen Buhari ne? Wallahi kun ji na rantse. Ashe duk ƙarya ce. Da muka gano ba mu shiru ba. Mutanen nan ba irin kai akwai fa audio da nake ba a dandali nake ba, na musamman akai ƙauyuka, na sai mashin mashin ana wayar da kan Hausawa Musulmi. Yanzu kai dai Kirista ka je ƙauyukan Hausawa, rungumar ka za su, wallahi rungumar ka za su, saboda an riga an waye musu kai. Mu dama ba mu da ta'addanci, mu ba mutane ne masu irin tsatsauran ra'ayi a addini ba, mu ba mu da wannan. Addinin da kake ka je kai abinka, Musulmi ne kai, Kirista ne kai, baka da addini, je duk wanda za ka yi, in dai kai mutum ne na kirki, to kai namu ne. Mu haka Hausawa muke, mu ba ma ƙin mutum akan addininsa. Duk wanda isa real Bahaushe haka muke. Ni na girma a cikin addinai uku: Kiristoci, Yarbawa da Iba ne, da kuma Hausawa 'yan gargajiya, da kuma Musulmi. Mu ne Musulmin. To amma kufa Hausawan a wannan Musulmi, Kiristocin tsakiyar Najeriya, abinda kuke za ku cutar da ƙasar nan. Yawa, ku wayar da kan 'yan uwanku 'yan ƙauye. Na san da yawanku, da yawanku ai adalci, kun fahimci tafiyan nan, kuma kuna ƙoƙari, wa'yansu ma suna ƙoƙari. To amma akwai Kiristoci a ƙauye, idan Fulani suka kai musu hari sai su ce Hausawa ne. Ku daina ɓata mana suna. Yanda muke wanke sunanku, muke wayar da kan al'ummar mu, muke ce ba ku kuke ta'addanci ba, duk abin da ake faɗa ma ƙarya ne, wanda aka faɗa ma shekarun baya ƙarya ne. To ku tsaya ku yi adalci in ƙasar kuke so ku gyara. In kuma zancen addini za ku yi, ku rungumi Fulani Kiristoci, to za ku ga tsaya su yi ƙarfi. Kiristoci sai sun ci ubanku a coci, sai an ka yanka ku a coci don ubanku. In za ku tashi daga bacci da ƙiƙan banza da ƙiƙan wofi, ku tashi. Kisan da ake mana, Miyetti Allah ce ta shirya, Musulminsu da Kiristocinsu da 'yan gargajiyarsu. Kuma wannan yaƙi ba na addini ba ne, yaƙi ne na ƙabilanci. Kar ku mai da yaƙin nan addini. Kun ga yanzu ku musulunci musulunci kuke cewa, so kuke ku hargitsa ƙasar. In kuma ta hargitse, duk ubanmu za mu ci, uwa mu da ubanmu za mu ci, daga mu har ku ɗin. Domin in kuka juyar abin yaƙin addini, ba za mu zauna muna gida ku zo ku kashe mu akan mu Musulmi ku Kiristoci bane, domin abin da kuke shiri kenan. Domin mu Musulmi mun fito mun ce muku abin nan ba na addini ba ne, Miyetti Allah ce, Miyetti Allah ce. Kuna so ku da abin addini, kuma dama su ma Fulanin suna so su da abin addini. Kenan bakin ku ɗaya da Fulani, ku abin da kuke so ku tada faɗan addini, ku kashe Musulmi. To Musulmin zuba muku ido zai? In kun ce za ku kashe Musulmi, Musulmi ya kashe ku za su. Wannan shine gaskiyar zan faɗa muku. Ba wanda Musulmi zai zo i zauna dan yana son zaman lafiya ku ce za ku zo ku kashe shi, shi kuma i zauna. To kuma abin da dama Fulanin suke so kenan, in suka juyar yaƙin addini za su yi galaba. Yawwa, domin za su hargitsa abin, kuma abin gashi kowa ya sani yaƙi ne na addini, yaƙi ne na ƙabilanci ba na addini ba. Yaƙi ne na ƙabilanci ba na addini ba, amma kun ƙi ku yadda.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi a yi sulhu da shi a
To gashi abin da Fulani suke mana mu Musulmin, amma da yake ku azzalumai ne, munafukai, matsorata, ba za ku iya tunkarar Fulani Kiristoci ba. Sun shiga cikin ku sun yi lif. Ai wa'annan akan Musulmi ne suke, mu ba mu yarda da abin da suke ba, musulunci ne. Ƙarya ne, fodiyanci ne isa suke. Miyetti Allah ce, kuma duk wani Kirista mamba ne a Miyetti Allah. Miyetti Allah ce,
Amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar mu Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah, kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Da kyau. Wannan gashi dai in ku kurame ne, ku da yake, ko da ke a gaskiya akwai fastoci ma na ga ina jinjina musu waɗanda suka fito suke kama sunan Fulani, amma ai tsiraru ne. Ina sauran fastocin? Ha? Ina kiristocin da su fito su tunkari Fulani su wayar da kan ƴan uwansu kiristoci? Ba fa musulunci ba ne faɗan nan, a'a, ƙabilanci ne. Fulani ƙasa suke nema.
A yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Wannan shine gaskiyar abun. Saboda haka kiristoci, ku shiga hankalinku. Musulmi ƴan uwana, ina so in faɗa muku, tsakaninmu da kiristoci ba gaba, ba faɗa, ba muƙiyanmu ba ne. Kar ku manta, gwagwarmayan nan tsarkakakkun kiristoci da su muke ba dare ba rana. Kar mu yadda, mu Hausa an san mu, mu Allah ya ɗora wa kyakkyawar zuciya da rashin ƙabilanci a duk ƙasar nan. Kowanne ƙabila yana da abokin gaba a ƙasar nan, mu ba mu da abokin gaba, mu muna da miƙiya, su ne Fulani. Kaf ƙabilun ƙasar nan ba mu da mutum ko ɗaya wanda abokin gabar mu ne. Fulani su kaɗai su ne miƙiyanmu, kuma su ne za mu yaƙa. Su za mu yaƙa. Don haka ku buɗe idonku, abin da suke shirya wa Tinubu kuma da Fulani da Tinubu, mu 'yan kallo ne. Sunana Kaltum Alin Bajitami.